Samun marasa aikin yi da yawa a garin nan, za mu iya samun sababbin 'yan fashi a garin nan da manyan-manyan ɓarayi. Ɓangare ɗaya za mu samu matsala ta lusaranci, mu kasa noma, kaga farin ya tabbata.
To wani irin tunani kake haka? Yanzu kai kana ga akwai wata hanya da kai kake ganin za ka iya bi a canza mai gari?
Akwai. Za ka bani gudunmuwa, za kuma ka rufe asiri ai komai cikin sirri?
Ito, amma fa akwai matsala. Saboda duk yanda na kai da iya fada, Malu ya fi ni iya fada wajen mai gari. Kai yanzu ya kake ganin za ka tunkari wannan yanda Malu ba zai iya babu matsala akan wannan matsalar ba?
Zan ji da komai ka banni, zan je binni, zan yi magana da 'yan doka, zan haɗa musu komai in faɗa musu, za kuma su biyo za su kama ka.
To shikenan. To ba komai zan ce ba sai dai in ce Allah ya kai ka lafiya.
Ya kuma dawo da ni lafiya. Allah ya dawo da ni lafiya bayan ya kai ni lafiya.
A yaro, ina zuwa ka?
Zan koma ne.
Ina? Eh?
Can birni.
Bani kuma ya? Ban fa gane ba. Ogere. Ogere.
Wannan zan neman mai ɗan uwa na je.
Kai yanzu gane ka sai ka tafiya za ka yi. Ogere ko ina?
A'a, birni zan je, nan ba nisa.
Bani, me za ka yi?
Zan ɗan yi wata harka ne saboda neman wa kai mafita.
Ni ya riga an ba zuwa ko ina ba zuwa.
A'a, na mota ne ba sa shiga na mashin. Na ƙafa yana bi ta yanke.
A kare ki za ka kenan.
Zan yanka ne.
To shi kenan. Ogere ko Ibadan.
Birnin dai zan je in ƙulla wata harka ne. Ka san zama waje ɗaya tsautsayi in ji kifi.
Auto. To dai in ji gurin ku. Allah kiyaye. Ina kama ka wani police za mu je? Ina kama ka wani police station za mu je?
Ba ni da zaɓi. Mafi kusa.
Sai dai mu dinga sanarwa. To shi kenan.
Ba na ga ikon ka iya nan ne.
Eh? A to ko wanda iko amma ka yada jinjinin mu ne nan. Dole mu tambaya inda zaka.
Eh. Eh, haka ne.
A to shi kenan, sai Allah kiyaye.
Mafi kusa dai. Amma na tafi.
To madalla. Madalla.
Sai dai na dawo dai kawai.
To madalla.
Sai na dawo.
To ai shi ne da buga mun gani da hana kake. Da buga mun da hana kake. Na je da kana kiyaye.
To yanzu ba wani sallahu ko saƙo.
A'a, in ka je ka ce nan muna gashi da mutanen birni wanda suka raba ƙofa da Allah su buɗe jama'a su samu mashaya iska.
To shi kenan.
Ko kuwa?
To shi kenan.
Yo.
Sai an jima ɗin.
Sai ka biya ni. Ya zube ne? Gashi kana gani?
Ta ina?
Ga goyon kaka ne.
Gashi?
Ta ina ya zube?
Gashi? Za ka gani mana. Kakkare na ma hankali mana. An ga sai ka biya ni.
Ga goyon kaka ne.
Wannan haka na nawa ne?
350 ne.
Haɓa. Ko ruwan ko tulu ɗaya bai kai ba za ka zo ka ce mana wani 350.
An gaya ma ruwan ƙauye ne?
Kai ya kai?
Fiye wata ne fa wannan.
Na ruwana da hini na sanyi ma?
To, wannan dole sai ka biya ni 350.
Ku kukkulla abu naira ɗaya ɗaya ku zo ku ce wani 350.
Sai ka kulla mana, an gaya ma ruwan ƙauye ne?
Ni ka gaya wa kawai?
Malam, hanya kake ta kallon mutane har kana ƙoƙarin kare su.
Ina ni ba kallon ku nake ba, ni ƴan doka nake tambaya, ku kwatanta min inda suke.
‘Yan doka kuma?
Eh.
Ina ga ‘yan sanda yake nufi.
Yau ƴan sanda. Eh su.
Idan ka bi nan sai kai haka, sai kai haka.
Amma in baka gane kwatancen da ta yi maka ba yanzu za ka sake tambaya a gurin.
Eh. To shikenan.
Mutane. A lafiya lau. A kalau. A wallahi yalan birni daban da na ƙauye. Ba wani ɗan ƙauye da zai da mai da shi. Ba wani ɗan birni da zai da kai shi ƙauye.
Yawa kuɗin ku ne. Ba ku ci gida ne ga dai iska gida ne wannan abin zaka tona ka ci wani yaro. Ko ba gidan abu kana san gana wannan ba mu kuɗin mu da ba. Duk guda ɗaya 150 ne bisa.
Me?
150.
To tun da nake cewa ya nune kai me yasa baka faɗa mun ba?
Muri yawan giya ba. Kai ma ka ci gida ne kai ka san me wannan ba. Apple kenan abu ne. Ba wai yalo ba ne ba, ba mu kuɗin mu da. Yawan daga nan kan san da kawai kai. Wannan shigar da mata kawai duk ɗan birni ba yau yau.
To na birnin ai ba yi halittu kan ba.
Yo wannan kuma dai.
Balle ya ce yana da bakin gori.
To bare kawai ka dai ba mu kuɗin mu da wannan ayi rashin mutunci. Kawo mana mai gida ko so kake mu kira yan sanda yan kira ma yan
Daga 50 ya dai in taken Najeriya aka kira mun ka kira mun.
sanda. Haka zaka ce? Ai mai gida wani da duk duniya ban ga wanda yake sai ana da naira 150. Ya zo da kai da ba yayye ne ba kana ba ne ba kawo ba ne.
Inna lillahi.
Ni fa ɗan jikalle na da ban gan shi ba fa hankali na bai kwanta ba, kuma naka ma ba zai kwanta ba.
Wonderful.
To ai ba turanci ne maka ba ne.
To ai tura ne irin sai ɓaci irin baƙaƙen turan nan. Gaban America. Da ran sai ɓaci, ran sai ɓaci da gaske. Wonderful. Rai ya ɓaci kenan. To kuma kin mutan ra'ayi.
To ina ruwa na ni da wani ɓacin rai, ni kawai ni jika na nake son in ji magana inda ike, ta inda zai ɓullo.
Ha? Jiya kallon zaki duk furin da ake yi, duk furin da yake a garin nan, ne za a nemo yaro ba ki gani ba, ba ki gode Allah ba.
To waye yake furfujiman? Kullum kana gidan zaka ce kana furfujiman nema ko wani ka saka?
Ni ina furin fujima. Ba da ya sai furin fujima, amma ke kwata kwata ma ta gani. Saboda rashin godiyar Ubangiji. Ni kuma ma fara ne wallahi guda mani ya ke ni wallahi tallahi.
Ya ishe ka, ban gane ba, ban fahimci ya ishe ka ba. Dama dan ya ishe ka ne ka baza ma shi ya tafi?
A ban gane ne ba zan mashi ba.
To ai ka ce ya dame ka.
Fitina mana da fitina. Shi har abada sai ka ce an ɗaura yaro goge.
To yanzu ya ake ciki?
Kullum yaron nan sai masa tahiya bakin salihina kafa 46 kullum. Kin san wannan?
To kai ma ka fa zama mana, ni ma in ba zama.
Na ba zama ne ma ɗan aiki kenan.
Ka in fita neman sa.
Da ke da jikan naki kina fita ba dai ban baki izini ba, mala'iku dubu ne za su tsine miki albarka. Kina zuwa lahira kuma lawakiri ina riƙe ki sai cikin jahannama.
To idan Allah ya sa ne nasara na samo shi ba.
Oh, ai sai
Yau ya labai ya gajiya. To ko wannan kakar da ake cewa kaka kaka ɗin nan.
ya san ku dai ina gajiya madalla.
Ya gajiya. Lafiya Allah ta sauri.
Eh, a'a ba fara zan je ba.
Fadar za ka bulla ne?
Wannan ne ku je da fada nan zan zo anjima inda zan bi.
To wannan bakon ne mai jan kunne da zo.
A'a ba shi ba ne, ku je dai ko fada ne zan zo in same ku.
To shikenan.
Ku je ku je ku je mana. Ha.
Ya ku ya jama'a, mai gari ya aiko mu, yaro da yarinya, tsoho da tsohuwa, da ’yan uwa abokan arziki ’yan uwansa da katai, duk wanda Allah ya sa ya ga jikan mai gari, akwai gagarumar kyauta da za a bashi ta musamman. Ya ku ya jama'a, mai gari ya aiko mu, yaro da yarinya, tsoho da tsohuwa, da ’yan uwa abokan arziki ’yan uwansa da katai, duk wanda Allah ya sa ya ga jikan mai gari, akwai gagarumar kyauta da za a bashi ta musamman. Daga nan tudun mulle muka nufa.